Ta amshi addinin Musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da ita akan wannan addini. Sai a furta kalma: ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana, kin ce na shaida cewa ba abin bauta bisa cancanta da dacewa sai dai Allah. Na shaida cewa ba abin bauta da gaskiya da dacewa sai dai Allah shi kadai. Kuma na shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzo ne da Allah ya turo shi zuwa ga al'umma. Annabi Isa bawa ne na Allah, ba ɗan Allah ba ne ba, kuma na Allah ba ne ba. Bawa ne daga cikin annabawa, kuma bawa ne daga cikin bayi na Allah. Annabi Muhammad shine cikamako da Allah maɗaukin sarki ya turo na annabawa. Addinin Musulunci ya tsara muna yin salloli guda biyar a kowane wuni. Nan bancin shaida, sai kuma yin salloli guda biyar da yin azumi na Ramadan idan ya zo, an gane ko, da zuwa aikin haji ga wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi dukiya ya taya sabke farali. Waɗannan su ne rukunan Musulunci guda biyar. Allah ka tabbatar da ita akan wannan addini da zuriya gaba ɗaya. Allah ƙara tabbatar da ita da 'yan uwa musulmai waɗanda suka musulunta, Allah ya ƙara tabbatar da su akan wannan addini. Kenan insha Allah ita ma za mu ba ta kyauta akan wannan musuluntar da ta yi. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da ita. Kyauta ta wasu hijabai guda biyu da muka ware saboda su, za a ba su su kenan waɗannan 'yan matan, ga suna su biyun nan. Da yake akwai waɗanda aka ware saboda 'yan makaranta, amma wannan su saboda ƙoƙarin su da muka ga sun yi, sun zo sun zamna a cikin wannan wuri, muka ce to don mu ƙara ƙarfafa su, sai a ba mai gari ya ba su. Sai a rinka ƙoƙari kuma ana in za a sallah a rinka ƙoƙari ana sa su, ana amfani da su. Amma akwai wanda aka ware saboda musamman ɗalibai na 'yan makaranta. Sarki sai mana addu'a mu tashi mu ƙara gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai muna ma Allah godiya da gwada muna wanga lokaci da zuwan baƙinmu. Dama muna jire da su duk lokacin da mun ka ji suna zuwa. Muna musu barka da zuwa, kuma alhamdulillahi, gaskiya mun ji daɗi. Wanga ziyara wanda kun ka kawo muna, musamman daga Niamey, kun ka ɗauko délégation da mutanen Madawa da rabin mutanen wanda sun ka hito Maraɗi, da sauran mutane wanda sun ka hito Dakoro da mu nan, gaskiya mun ji daɗi ƙwarai. Allah sa albarka, kuma waɗanda sun kai wanga ziyara duka, Allah sa musu cikin mizani. Ustaz Suleiman, sai dai godiya, puisque kullum in mun yi waya ko mun yi WhatsApp, ina ce muku muna jire da ziyarar naku. To ni na san kuna da aiki da yawa, puisque ba ku yi sati 2 ko wata guda ba ku tai Saudiya da sauran ƙasashe. Na shaida da haka nan, na tabbata kuna da aiki da yawa. To wanga na san abubuwa da ya an ka tsaida an ka samu an kai, sai mu ce Allah sa albarka. Kuma abun da an ka faɗi nan yanzu, gaskiya ya kawo mana sabon, ya tada mu bisa abubuwa da yawa, nasihohi waɗanda malamai sun kai, sai mu ce Allah sa mu yi aiki da shi. Kuma abun da an ka faɗi duka, Allah sa ya shiga cikin zukatanmu, kuma mu yi aiki da kyau bisa gare shi. Allah sa mu yi aiki da abun da an ka faɗi, kuma mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa addini. Ƙarfafa addini shine rayuwarmu, shine ya kamata mu sa gaba ga komi, rannan mu kawo wani abu da baya, puisque shine guzurinmu na gobe lahira. Ustaz Suleiman, akwai gari biyu wanda da za a kai ziyara can, amma mutane su duka sun zo nan. Akwai Baki Malam, akwai Mullu. Idan mutane su duka suna nan kuma sun saurara abun da an ka faɗi, sai dai abun da kamata a faɗa musu duka ana iya a faɗa musu. Bayan shi, mutane Isu da Maigari da sauran mutane, gaskiya muna musu godiya. Allah shi musu albarka. Ba don suna nan zamne, mu dai muna musu godiya, insha Allah. To.